Ya aka same su?
Alhamdulillah.
Sun yi wata nawa tsare? 3 months. 3 months. Tun August ko? Ina aka same ka kai?
Wace unguwa aka same ka?
Me kai? Kana me aka maka? Kana cikin tafiya kawai? Ko aka ɗauke ka? Kai fa?
Ni ɗan kwanan tifa ne.
Kwanan tifa. Kai kuma me kai?
Ni ma ba abin da na yi, na kai citta wannan ɗan kaba aka kama.
Kawai ɗaukan ku aka kama ku?
Eh.
Kai kuma daga ina aka same ka?
Rimin Kebe. Rimin Kebe.
Rimin Kebe. Me kai kai kuma?
An aike ni siyo kayan abinci kawai aka kama ni. Zan da waye duk suka ƙwace ni.
Suka ƙwace me?
Suka kama ni.
Suka ƙwace ka.
Ina tafiya aka kama ni. A'a. Kuma kame suke yi su kama.
Mamanmu ce ta aike ni kawai aka kama ni.
Ana rigima a lokacin?
A'a, wallahi ba abin da ake, aka kama ni, har da kuɗin ma aka kama ni.
Sun tafi da kuɗin?
Eh.
Da ka je na kai ka Abuja, a wajen SARS suka ajiye ka?
Eh, hannun SARS ɗin aka ajiye ta Abuja.
A cikin cell?
Eh, a cikin cell.
Shekarar ka nawa?
15.
Sannu. Sannu. Jikinka zafi, ciwo kake yi?
Ƙaiƙayi yake ta jikin shi yana mishi ƙaiƙayi, so bai samu yayi bacci ba.
Yanzun ne ma da aka mai sai ya samu relief. Amma da yana ta tsalle, yana ta tsalle-tsalle.
Sakamakon ƙaiƙayin da yake.
Amma yanzu da aka mai sai ya fara samun relief.
Antihistamine saka?
Eh, hydrocortisone.
Allah ya ba da lafiya.
Aka ɗauko shi a lokacin da zai je, amma yanzu ya fara takawa.
Mustapha Ibrahim.
A wace unguwa?
Gayawa.
Gayawa. Shekarar ka nawa? 17. Me kai suka kama ka?
Ni mama na ma ta aike ni in siyo mata shinkafa. Na fito na taho zan siyo shinkafa, ko ke suka haɗu sai suka kama ni.
Kana makaranta?
Ina zuwa. Ina zuwa.
Wace makaranta kake zuwa?
Wannan Gwagwarwa. Gwagwarwa.
Gwagwarwa? Ajin ka nawa?
Secondary ko?
Secondary.
Ajin ka nawa? JS2.
Ce ko magana haka ma baya.
Ai ba iya tafiya.
Ko magana sai goya shi.
Suka ringa mana barazana.
Ana rigima sanda aka kama ka? Kawai aka zo aka kama ka?
Kawai ni na taho ma da shinkafan ma, na ma siyo shinkafan ma. Da canjin shinkafa sai suka haɗa mu ɗan sanda ya ansi shinkafa da canji.
Allah ya sauwaƙa.
Wannan wai fitsari ma yake.
Eh, ko yake ji.
A yake.
Yake akan gado yake.
Fitsari yake yi wai.
Shi ma zai ɗauko shi aka dinga.
Yadda safe ma da muka zo sai da
A ina aka ajiye ku a Abuja?
Ko yan SARS ko? Yan SARS ne da yan Yan Kuje.
Akwai SARS, akwai Kuje. SARS a Kuje, waɗansu kuma a SARS.
Police barracks.
Eh, to amma na Kuje sun fi ƙiba, kamar sun fi a wani, amma su na SARS su ne a Cell a fulo kawai ake ajiye su.
Ko ne yan cell?
A fulo kawai ne.
Kuma kuna da yawa.
Wallahi na fito bara ne aka kama ni.
Baka fita cikin rigima ba kai komai ba?
Wallahi ban fita ba.
Sai kawai aka Abuja da kai.
Ina tafiya aka kama ni. A'a. Kuma kame suke yi su kama.
Me kai aka kama ka?
Mamanmu ce ta aike ni kawai aka kama ni.
Ana rigima a lokacin?
A'a.
Ba a rigima? Ba a ƙone-ƙone, ba a komai?
Wallahi ba abin da ake, aka kama ni, har da kuɗin ma aka kama ni.
Sun tafi da kuɗin?
Eh.
Da ka je na kai ka Abuja, a wajen SARS suka ajiye ka?
Eh, hannun SARS ɗin aka ajiye ta Abuja.
A cikin cell?
Eh, a cikin cell.
Shekara ka nawa?
Shekara 5.
Sannu. Sannu. Muna yi wa al'umma gaba ɗaya jaje na abubuwan da suka faru a Kano da zanga-zanga da asara da aka yi na rayuka da dukiya. Mun zo mu duba waɗannan 'ya'ya namu da aka kawo su daga Abuja, kuma muna yabawa gwamnati akan abin da ta yi na karɓar su da ajiye su a nan asibiti da ba su tufafi, mun ga sun ba su tufafi sababbi, da kuma kulawa da lafiyarsu. Haka ita ma gwamnatin tarayya muna gode mata da ta kawo ƙarshen wannan abin, saboda ba don an dakatar da shi ba, ba a san halin da za su shiga ba. Duka mun ga abin da ya same su cikin wata 3. Babban abin takaici, yawancin yaran nan ƙanana an ɗauke su ne a kan titi. Wasu ma a lokacin ba rigima ake yi ba. Kuma an ajiye su a cikin wani hali wanda yanzu ga shi wani ya cutu, wani ya samu matsala ta fitsari, waɗansu yanzu suke farfaɗowa. Muna fata kada Allah ya sake nuna mana irin wannan. Haka kuma muna kira ga waɗanda suke haɗa irin wannan fitintunu su ji tsoron Allah, saboda abin da suke shukawa ba a kansu yake ƙarewa ba. Wannan rigimar mutane duk sun san cewa haɗa ta aka yi a Kano. An ga waɗanda suka zo, an ga hotunansu, amma su ba su aka kama ba. Muna kira ga hukumomi, idan an yi irin wannan, a dinga mai da hankali akan waɗanda suke su suka haɗa husuma, ba yara waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Allah ya kiyaye ƙasarmu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.